الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Bayan haka, yan uwa masu jinmu da sauraronmu a wannan tasha ta Salam TV a Nigeria, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wannan zama da muke tattaunawa akan maudu'inmu na mace a jiya da yau, wanda mun fara bayani akan halitta Annabi Adam alaihi salatu wassalam da mahaifiyarmu na Hawwa alaihi salam, wanda mun fara bayani dalla dalla har zuwa lokacin da Annabi Adam suka ci 'yar itaciya suka sako daga gidan aljanna. Hamma mun sako kasan, mun dan fara bayani akan kissa Annabi Adam ko kuma 'ya'yan Annabi Adam ɗin nan guda biyu, wanda za mu dan waiwaya baya kaɗan akan dalilin da ya sa Annabi Adam ya sako daga cikin gidan aljanna. Abu na farko, akwai kaddara ta Allah subhanahu ta'ala da ya kaddara cewa dama Allah subhanahu ta'ala ya kaddara cewa Annabi Adam a ƙasa zai zauna da shi da zuri'arsa har zuwa kuma lokacin da Allah ya kaddara musu a rayuwa. Abu na biyu kuma shine mantuwa, wanda hadisin Tirmizi ya yi mana bayani cewa tabbas Annabi Adam ya yi wata mantuwa, wannan ta sabbaba masa a mantuwa. Lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya nuna wa Annabi Adam zuri'arsa tun ana alamu dhar, kafin a halicce su, kafin a haife su, sai ga wani ya fi kowa haske da kyalkyalin fuska a ciki. Ashe shine Annabi Dawud. Sai ya ce, "Ya Rab, shekara nawa aka bashi?" Hadisi ingantacce wanda Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Jami'u Tirmidhi. Sai yake cewa shekara 60 na bashi. Shi kuma Annabi Adam alaihi salam yana da shekara 1000, yana da shekara 1000 gaba ke da. Sai ya ce a shekarun sun yi kaɗan, a ƙara masa daga cikin shekarunsa. Na haka sai ya ƙara masa shekara 40, sai ya zama na Annabi Adam zai yi shekara 100. To wannan sai ya sa lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo wa Annabi Adam, sai yake cewa lokaci ya yi. Sai Annabi Adam ashe yana riƙe da lissafinsa na cewa lokacin mutuwarsa bai ba, ashe ya manta cewa ya ba da waccan guda a 40 ɗin, na haka shi yana jiran 40 gaba. Sai mala'ikan mutuwa yake cewa, ai ka ba da ita ga ɗanka Dawud alaihi salam, kuma an ba shi waɗannan shekaru. Don haka ya yi kyauta da shekara 40. Sai ya manta, har musu ya shiga tsakaninsa da mala'ikan mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, fanasiya Adam wa nasiyatu zuriyatu. Annabi Adam ya yi mantuwa, zuri'arsa ta yi mantuwa. Sannan kuma ya yi musu a lokacin da haka a zuri'a Annabi Adam takan yi musu wasu lokuta. To daga cikin dalilan da yasa ya sako daga aljanna akwai mantuwa, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya bayyana mana cikin Qur'ani: "Wa laqad ahidna ila Adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma." Hakika mun yi alkawari, mun ɗauki alkawari da Annabi Adam tun gabanin haka, fanasiya, sai ya manta, wa lam najid lahu azma, sai ba bai zo da abin da aka buƙata ya zo da shi ba, sakamakon waɗannan abubuwan da guda biyu da na faɗa cewa kaddara ce. Allah ya ce, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Allah ya kaddara daman a ƙasa zai rayu. Sannan kuma idan ya rayu a aljanna, to kaga abin da Allah ya faɗa na cewa "Inni ja'ilun fil ardi khalifa" bai tabbatu ba, tunda aljanna a sama take, ƙasa kuma a ƙasa take. Ina fatan mun fahimci wannan. Dan haka Annabi Adam ya sauko ƙasa, shi da matarsa suka ci gaba da rayuwa, wanda shi kansa a ina suka sauka, wancan ta sauka a wuri kaza, wannan ta sauka a wuri kaza, manganu ne da yawa barkatai. Amma da ya ce uskun anta wa, ya ce ku sauko ƙasa, ya ce ihbiba minha jami'a, ku sauko gabaki ɗaya ƙasa. To wannan sai ya sanya Annabi Adam ya ci gaba da hayayyafa, ya ci gaba da hayayyafa, tunda a lokacin ba halittu, ba mutane gabaki ɗaya. Don haka matarsa za ta haifi 'ya'ya biyu, mace da namiji. Shekara ko kuma haihuwa ta gaba ta kara haifan mace da namiji, sai ya zama na sai a ɗauki namijin wane a haɗa shi da macen wanci. Ana haka, ana caccanja, ana caccanja, ana haɗa su aure idan lokacin aure ya yi. Wasu suka ce wai dalilin faɗan da ya faru tsakanin Habila da Kabila, wai shi Habila ko kuma Kabila aboki haihuwarsa, ma'ana Usainarsa kenan a matsayinsa na Hassan, ta fi Usaina ta Habila kyau, da haka shi sai ya dage matarsa zai aura. Wasu sun faɗi wannan, amma hatta al'an, har yanzu ban tsaya akan ingancin wannan ruwayar ba. Amma dai abin da Qur'ani ya tabbatar cewa abin da ya sa saɓani tsakaninsa shine iz qarraba qurbanan.
Sun ba da abun kusanci, fatuqbila min ahadima wa lam yutaqabbal min al-akhar, wanda Imam Suyuti ya ce ɗayan su ya ba da rago fi sabilillah, ɗayan su kuma ya ba da amfanin gona. Don haka wuta ta zo ta cinye na Habila, ba ta ci na Kabila ba. Allah ne ya karɓa, ba aikin shi Habilan ba ne ba. Sai ya ce la'aqtulannak, sai ya kashe shi. La'alla daman Allah subhanahu ta'ala ya san zuciyar tasa ba ta da kyau, shi yasa ma ba a karɓi kyautarsa ba, wanda kyauta da sadaka da zakka da ganima al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne aka halatta musu ci. Al'ummatan da suka gabace mu sai dai wuta ta zo daga sama ta cinye. Wannan shi ke nuna cewa Allah subhanahu ta'ala ya karɓa. To sai yake cewa idan ka kashe ni, ni ba zan kashe ka ba. La in basatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basiti yadi ilayka li aqtulak. Ni ba zan kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin, inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar. Sai dai ka tafi da laifina da laifinka, ƙarshe kuma ka shiga wuta. Haka kuma ya ɗauka ya kashe shi. Ya zama a lokacin ba a taɓa kisa ba, ba a taɓa ma mutuwa ba a bayan ƙasa. Sai ya kashe shi, fa asbaha minan nadimin. Sai ya zama yana cikin nadama cewa gashi zai tafi da laifin kisan ɗan uwansa. Fa ba asallahu ghuraban, sai Allah ya turo hankakai guda biyu suka ya bahaf fil ardi, yana haka ƙasa, yana haka ƙasa, suka faɗa hankakin, ɗaya kashe ɗaya, sai ya haka a ƙasa ya tona, sai ya binne ɗan uwansa. Liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi. Allah ya turo yayi hakan ne dan ya nuna masa ya zai binne a ga ɗan uwansa, wanda ya shiga uku a lokacin, ya ɗimauce, ya ga abin da bai taba gani ba, ya ce ya wailata a ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab. Kaga na kasa binne ko kuma na kasa kwaikwaita irin abin da wannan hankaki guda biyu suka yi, binne dan uwana. Haka dai al'umma annabi Adam ta ci gaba da rayuwa, ta ci gaba da rayuwa, suna ta hayayyafa, suna ta hayayyafa, mutane suna yawa, suna yawa, suna yawa, har zuwa lokacin da annabi Adam alaihi salatu wassalam Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwarsa, bayan ya bar ambato kyakkyawa a wannan duniya, ya ban magada waɗanda za su ɗora su ci gaba da da'awa. To kuma bayan wannan ne Allah subhanahu ta'ala ya tasar da annabawa a cikinsu, da akwai annabi Idris, akwai annabawan da suka biyo bayan annabi Adam alaihi salatu wassalam, suna me? Suna irin abin da annabi Adam alaihi salam yake yi na kira zuwa ga addinin Allah, zuwa ga musulunci. Daman Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna hazi ummatukum ummatan wahida, wannan al'umma ku ce al'umma guda ɗaya, kuma wa ana rabbukum fa'budun, ni kadai ubangijinku za ku bauta mini. Dan haka Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa annabi Adam, kamar yadda muka fara ishara, lokacin da annabi ko kuma mala'ikan mutuwa ya zo masa, har suka ɗan yi jayayya. Ina fatan muna fahimta. To wannan sai sanya ya kamata mu tattauna kuma kai tsaye mubasharatan akan abin da mu faɗaɗa bayani akan hikimar samar da ɗan adam ɗin. Hikimar samar da ɗan adam ɗin a bayan ƙasa. Hikimar samar da ɗan adam a bayan ƙasa ba shine ya ci ya sha ya sa sutura ba, ya gina gida, ya aure, ya ci ya sha ya more, ya fantama ya wataya. A'a, ba wannan ba ne. In ya kasance ci da sha ne kaɗai halittar ɗan adam, to ai ba shi da bambanci da dabba, ba shi da bambanci da dabba. Sai ya zamana hikimar gaya babba shine bauta Allah, shine bauta Allah subhanahu ta'ala. Allah ya ce afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Ne daidai za a koma zuwa ga Allah. To idan an koma zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, shikenan kawai koma za a yi. To hatta a wannan duniyar ma da Allah ya samu, ya ba mu aikin yi, ya ba mu abin da za mu yi saboda mu tsaya da kafafunmu mu ji daɗin rayuwa. To ina ga an koma zuwa wajensa, wanda kowa yana shauƙin haɗuwa da Allah subhanahu ta'ala fiye da yadda yake shauƙin haɗuwa da koma wane ne. Idan ya kasance kawai ci ne da sha da ɗinka sutura da holewa da fantamawa a rayuwar duniya nan da ɗan adam zai zo ya yi, to ba shi da bambanci da dabba, tunda Allah subhanahu ta'ala ya zargi kafirai akan hakan, ya ce inhum illa kal an'am. A wata aya ya ce bal hum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Ku ƙyale su su ci su sha, burace burace su ɗebe musu shekarunsu da lokutansu. A wannan duk zargi ne Allah subhanahu ta'ala ya ce, ya faɗa, ya ce game da kafirai, ya ce ya'kuluna wa yatamatta'un, suna ci suna sha suna jin daɗi, kama ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobi suke ci suke sha suke morewa suke auratayya. Wannaru mathwan lahum, da haka wuta ce makomarsu. To Hikima Allah subhanahu ta'ala musamman akan halittar ɗan adam ba ta takaitu ba wajen ya ce ya sha, ya sa sutura, ya more, ya gwangwaje, ya hole, ya wataya, ya fantama, ya abin da ya ga dama. A'a, gaya uzma shine babba. Allah ya ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu taghut. Hakika tabbas mun aika wa kowace al'umma da manzo, wanda saƙon da manzon yake ɗauke da shi shine an i'budu Allah, ku bauta wa Allah, wajtanibu taghut, ku kaurace wa, ku nisanci dagutu. Dagutu kuma shine kullu ma ubida min dunillah, dukkan abin da aka bautawa ba Allah ba. Idan mutum ne ko wani shehi ko wani malami ko wani akaramakalla, in ya yadda ya zama dagutu. In kuma abubuwa ne marasa rai ko marasa hankali, to ko ya yadda ko bai yadda ba, daman ba buƙatar yaddarsa, to ya zama dagutu. Kai kuma mai bautar ka zama mushriki. Dan haka ba bautar dagutu. Dukkanin annabawa, hatta na Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da wannan ya zo, wanda masu addinin Kiristanci suna ganin kamar ba haka ba ne. A Musulunci ya zo da shi kuma akan wannan ya ce walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Fi kulli, sai Allah subhanahu ta'ala ya amfani da kullu, wanda kullu ita ce aqwa sigil umum, mafi ƙarfin abubuwan da ake amfani da su wajen gamewa da nuna cewa abu gabaki ɗaya ne. Kuma hiya ummul bab, ita ce uwa a babi na gamewa, kamar jami'an, kamar qatibatan, kamar kafatan, wanda masu jin Larabci cikin masu sauraro na insha Allah za su fahimci abin da nake cewa. Wannan kenan. To wannan sai ya sa Allah subhanahu ta'ala ya ƙara gaya mana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah yana gaya mana cewa mu bayinsa bai halicci mu ba ne ba kawai face sai dan mu bauta masa, mu da aljanu gaba ɗaya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma sai Allah ya hasarin hikima na halittar mu, ya takaita shi akan cewa bauta ne kadai. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sai Allah ya ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine ma abocin arziki kuma abocin ƙarfi wanda yake kakkarfa mai ƙarfi, Allah subhanahu wataala. Da haka hadisi Mu'az dan Jabal wanda Bukhari ya fitar da shi, manzo Allah sallallahu alaihi ya goya Mu'az dan Jabal akan jaki, sai yake cewa ya Mu'az, inni uhibbuka fillah, ya Mu'az, ina son ka saboda Allah. Manzo Allah yana son Mu'az bin Jabal, kuma Mu'az dan Jabal yana son manzon Allah ƙwarai da gaske, kuma yana cikin mahaddata Qur'ani, makaranta Qur'ani. Balma manzo Allah yana aikensa wurare masu muhimmanci, garuruwa, yayi da'awa, ya isar da saƙon Allah subhanahu ta'ala na musulunci. Da haka yake cewa a tadri ma haqqullahi alal ibad wa haqqul ibadi ala Allah? Shin ka san hakkin Allah akan bayinsa da hakkin bayi akan Allah? Sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne kaɗai suka sani. Sai manzo Allah yau Mu'az dan Jabal bayani dalla dalla, yake cewa haqqul lahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hakkin bayi Allah akan bayi shine su bauta masa ba tare da sun yi shirka da shi ba. Hakkin kuma bayi akan Allah subhanahu ta'ala, Allah yu'azziba man la yushriku bihi shay'a, ba zai azabtar da dukkan wanda bai yi shirka da shi ba. Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum, Allah ba abin da zai yi da azabtar da ku, da yi muku uquba, da yi muku barazana da wuta, ko kuma abin da ya kama da wannan narko da bankashi. In shakartum wa amantum, mataka kun gode wa Allah, mataka kuma an yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce kana Allahu shakiran alima, Allah shine ma shayabo kuma shine gwani mai ilimi. Dan haka hikima a iya nan zan fahimci cewa shine bauta, kuma bautar za a yi ta ne da ikhlasi. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ba umarci bayi ba da komai face da su bauta wa Allah suna tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu din, suna tsantsance addini da bauta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisul qudsi wanda manzo Allah ya rawaito shi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, hadisin Bukhari da Muslim, yake cewa ana aghna shuraka'i an shirk, ni na gadata da shirkan masu shirka, ma'ana ba ni ba masu shirka. Ana aghna shuraka an shirk, man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aiki, ashraka fihi ma'i ghairi, ya hada ni da wani na, taraktuhu wa shirkahu, zan bashi da shirkarsa. Manzo Allah a hadisin da Imamu Muhammad bin Abdul Wahhab ya ka a cikin Kitabut Tauhid yake cewa man tawakkala Ko kuma man tawakkala bi shay'in wukila ilayhi, duk wanda ya dogara da wani abu, ko man ta'allaka bi shay'in, ya ta'allaka wani abu ko laya ko abin da ya gama da wannan, ko guru ko wani abu da yake jin cewa zai samu kariya da shi, wukila ilai, sai a bashi da wannan abin. Nasararsa da rashin nasararsa yana da wannan alaƙa, ko kuduri ne ko kuma wani abu ne da mutum yake sawa a ransa. To da wannan nake cewa a zaman mu a yanzu ya zo gangara. Allah ya sa abin da muka saurara Allah ya amfanar da mu da shi. A madadina ni Bashir Salisu Mu'az Gadon Kaya, da kuma darakta na wannan program Ibrahim Yahaya Harande, da kuma DOP shine cameraman na wannan gidan TV na Salam Nigeria TV, Aminu Ibrahim Umar Abu Ibrahim, da kuma edita na shi wannan shiri namu shine Usman Ibrahim Datti, da kuma mai kula mana da abu da ya shafi haske da shine Abdul Fata Audi Tsanyawa. Da wannan kuma nake cewa shirin ya zo ƙarshe. Ine mana fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.